Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasance da ku a cikin channel namu na Saf Technology kamar kullum. Suna Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau za mu magana akan wannan wayar, wato Tecno Oppo A31. Kamar da kuke kallo, wannan ita ce Tecno Oppo A31. Matsalar da mu magana akan ta shine akwai wata matsala da za ka ga ita wayar gindin cajin ta yana aiki gaba ki ɗaya, cajin port ɗinta, ma'ana za a ce an je gurin mai gyara, to amma kuma za ka ga gabaki ɗaya, misali kamar da kuke kallo, gashi da wannan already na riga na gama buɗe ta. Idan muka buɗe kamar haka, za ku ga daga nan ƙasa, kun gani ko, za ku ga gindin cajin gabaki ɗaya ya lalace. To kaga a ƙa'ida sai da canza connector gabaki ɗaya. To mutane masu gyara da yawa wannan abu yana ba su ciwon kai. Misali kamar yanzu za ka ga wannan ita ce wayar tamu kamar haka. To idan za ka ga masu gyara da yawa, idan an mutum aka zo aka kawo wannan mutum ya canza gindin cajin, kun ga sai a ce da wannan a canza connector nan gabaki ɗaya, wannan connector sai da a ce a canza ta gabaki ɗaya. To ta yiwuwa kai kana mai gyaran, idan an zo neman connector gunka, wannan connector aka ce wannan ka canza ta gabaki ɗaya, kila baka da ita, kuma ka san hanyar da aka bi wannan ka sami ta wannan connector ba. To saboda haka a cikin wannan bidiyon Allah da zan koya muku yadda za ku gyara wannan matsala. Kamar a ce misali kai ne an kama ka kana mai gyara, za ku kan cajin gashi, za ku ga gurin ya tashi daga aiki gabaki ɗaya. Kun gani, za ku ga gurin ya tashi daga aiki ta yadda za a ce ta hanyar da za ka construction din ma gabaki ɗaya ta tashi daga aiki, babu ita. To idan kana matsayin mai gyara ka maka irin wannan abu, idan kai ƙaramin mai gyara ne, ta iya inda kake kai a ƙauye ne, ta iya yiwa inda kake ƙauye ne, mai yiwuwa ba ku da kan aiki irin wannan. To amma kuma shi mai waya ina so ake ita, to amma kuma gurin cajin ya gama cinya gaba ki ɗaya lalace, gurin ya lalace ta yadda ce ko da an yi ƙoƙarin sa wani, shi gindin cajin bai sawo. To saboda haka ina so in gaya maka cewa zaka iya sa wannan cajin port ɗin, to amma fa tabbas za ta yi wannan idan ka sa shi ɗin, ita wayar ba ta kwamfuta ba. Saboda haka lallai ga mai ta cewa idan aka sa za ta yi caji amma ba ta USB ba, saboda wani zaka ga shi idan waya ba ta connect a gunsa, ba ta ganin kwamfuta, to gaskiya ba ta da amfani a wasu. Don haka ya kamata a can zaka mutum aikin ka gaya masa cewa za a canza wannan abu, to amma fa gaskiya ita wayar ba ta kwamfuta ba, amma ta iya caji kadai. To saboda haka wannan shine abin da za mu koya a cikin bidiyon namu insha Allah.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na sun channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Da farko idan zaka wannan aikin, me kake buƙata? Farko abin da kake buƙata shine zaka mallaki construction wire kamar da kuke kallo. Ko da ke za mu fara sa screwdriver kamar da muka saba. Wannan ita ce screwdriver. Zaka fara mallaka wannan screwdriver, daga nan sai ka zo ka mallaki construction wire. Ba su ka mallaki construction wire, sai ka mallaki dalma. Ba su ka mallaki dalma, sai ka mallaki reza, wato wasu zaka aikin da ita kenan. Ba su ka mallaki reza, to sai ka mallaki charging port wanda zaka sa a gurin. Irin charging port da ake sa a wannan gurin shine zaka sa charging port na Gwanja, wato T410 kenan, T520S. Kun gan shi ko? Za ku gan shi da kafa guda huɗu kenan, ga ɗaya, ga ɗaya, ga kuma biyu daga bayan sa kuna kallon sa. To wannan shine irin charging port da ake sa a gurin. Saboda kun ga kalar sa, wannan charging port din shi ake sawa idan wannan tana irin wannan hakan. Kun ga irin sa, kun gan shi ko? Za ku gan shi kafa biyar ce da shi, kuma gashi T410 ne, kun gan shi na Gwanja kenan. To irin wannan charging port din shine charging port din da ake sawa a cikin wannan wayan tana yin irin wannan abu. Bacin kama da charging port, to za mu je mu haɗa charging port din. Abin da za ka yi a nan gurin shine idan za ka yi aikin charging port din, wannan kafar ta tsakiya kamar da muka saba an zai construction, sai ka balle wannan kafar ta tsakiya, wannan kafar ta tsakiya sai ka balle ta kamar haka. Kun gani ko? Wannan kafar ta tsakiya ita ake balle, kun ganta, sai ka ba iya wannan guda biyun na jiki. Wannan kafar ta tsakiya ita ake balle. Da haka mun balle wannan kafar ta tsakiya, sai ka zo ka ɗauko connector taka, sai ka zo ka samu wannan ita ce connector taka, wannan ita ce connector taka, kuna kallon ta. Sai ka sa reza, sai ka yanke ta, sai ka yanke ta kamar haka. Misali ka yanke ta. Kun ga mun yanke connector ta, kun ga za ku ga mun yanke ta gabaki ɗaya. To abin da za ka yi a nan gurin, akwai wata hanya kuna kallon ta, wannan hanya kuna kallon ta daga nan. Kun ga za ku ga akwai hanyoyi a jiki da yawa. To za ka kankare wannan hanyar, wannan hanyar kuna kallon ta, wannan ga wata hanya mai dan kauri a tsakiya kuna kallon ta, wannan ita ake kankarewa, wannan hanyar sai kankare ta, sai kankare wannan ta gefe din. Wannan ita ce positive ɗinka, wato kan batir. Wannan ita ce negative ɗinka, wato gindin batir kenan. Saboda haka za ka sare, za ka kankare wannan mai dan kaurin ta tsakiyar nan. Za ka ga akwai wata 'yan siyara a gurin, amma mai kaurin ake kankarewa ta tsakiyar, wannan ta tsakiyar mai kaurin ita ake kankarewa, sai ka kankare wannan. Saboda haka za mu kankare aikin, sai mu zo mu nuna muku yadda za mu yi aikin insha Allah. Yawa, to yanzu gashi alhamdulillah bi alamina, gashi mun kankare hanyar. In kula, za ku ga gashi yanzu mun kankare hanyar, za ku gan su mun kankare su. Za ku ga mun kankare Ɗaya ta tsakiya ga ta mun kankare ta, za kuma ɗaya gashi ta gefe ta kuma mun kankare ta. Saboda haka wayannan suna hanyoyin guda biyu da ake haɗa aikin da su. Kun ga mun kankare wannan ta tsakiya, sannan mun kankare wannan ta gefe ita ma. To abin da zaka yi a nan gurin, bacin kai wannan abin, sai ka zo ka ɗauko constellation wire ɗinka, wannan ita ce jumper wire ɗinka, sai ka samu sai ka tsinko kamar haka. Kun ganta ga mun tsinko. To a nan gurin sai ka ninka ta gida biyu. Kuna kallo ko? Sai ka ninka ta gida biyu kamar haka. Kun ga mun ninka ta gida biyu, kun gani ko? Za ku ga mun ninka ta gida biyu, kuna kallo, za ku ga mun ninka ta gida biyu kamar yadda kuke kallo. To bacin ka ninka ta, sai ka samu sai ka raba ta kamar haka. Idan mun kula za ku ga gashi mun raba constellation wire ɗin, kun ganta guda biyu, ga ta mun raba ta, kuna kallon ta guda biyu, kun ga ta zama guda biyu, mun raba ta ta zama guda biyu. To abin da za ka yi, sai ka dalma a nan sama, ka dalma a nan ƙasa, ka dalma sama da ƙasa kamar yadda muka saba a wancan bidiyon, ka dalma sama da ƙasa. Don haka zan janye dalma sai zan haɗa muku aiki insha Allah. To kamar yadda kuke kallo, alhamdulillah bi alamina, gashi yanzu haka mun haɗa shi, mun ɗaga wannan wayoyin namu. Kun ga hanyoyin za ku gansu guda biyar ne, to amma kuma kowane guda biyu za ku ga mun manne su mai da su guda ɗaya, kun gani ko? Za ku ga kowane guda biyu mun manne su mai da su guda ɗaya. Idan kuka kula daga nan ƙasa za ku ga babu inda mu bari daga nan ƙasa hanya ta haɗu ba. Kun ga za ku ga daga ƙasan sa ba a so hanya ta taɓa jikin wannan ƙarfen, kowace hanya ba a so ta taɓa jikin wannan ƙarfen. In ka kula za ka ga akwai tazara daga jikin wannan hanyar da kuma wannan, za ka ga akwai tazara tsakanin wannan abubuwan guda biyu. Saboda haka ba a so wannan hanyar ta taɓa jikin wannan ƙarfen ko wannan hanyar ta taɓa jikin wannan ƙarfen. Ina so ku gane abin da ke gaya muku. Sannan za ku ga daga nan za ku ga hanyar guda biyar ne, to amma za ku ga mun haɗe guda biyu, mun haɗe guda biyu, balle ta tsakiya. Abin da yasa ake haɗe wannan ake balle ta tsakiya, saboda idan baka balle ta ba gurin yin aikin hannunka zai kuskure ka je kai abin da ba daidai ba. To saboda haka yanzu gashi na mun haɗa charging port ɗin namu. Sannan za ku ga ita ma connector gashi mun zo ita ma mun ɗauko ta. Wannan hanyoyin guda biyu da muka ga muku za ku ga mun yi ɗaya daga nan gefe, ga ɗaya daga tsakiya, wannan babban hanya kenan, ɗaya kuma daga nan gefen ɓangaren hannun hagu. Saboda haka hanyar ta hannun hagu ake sawa, wannan ma ta ɓangaren hannun hagu ake sawa, kuna kallo ko? Ta ɓangaren dama kai, ta ɓangaren dama ita ce positive, ta ɓangaren hagu ita ce negative. Saboda haka gashi dai mun haɗa aikin namu, za mu zo mu haɗa.
Bari na baku wani ilimi a nan gurin. Ka sani misali wajen haɗa hanyar, kaga yanzu a cikin abun a cikin bidiyo kake kalla, ta iya yiwuwa da na gaya maka haka kai abin ya zo maka a damaice, ba zai zo maka a hagunce ba. Saboda haka idan ka haɗa ka ga abin bai daidai ba, to zaka iya juya ta, ka ɗauki hanyar da wannan hanyar da hannun dama kamar ta hannun wannan hanya hannun hagu, ko ka ɗauki hanyar hannun hagu kamar ta hannun dama. Saboda abin da ya sani wannan maganar, wani lokacin za mu iya bidiyon YouTube su juya mana, shi yasa na gaya maka haka. Saboda haka in ka haɗa ka ji cewa wuta ta zo jikin connector amma kuma ta wayar bata kawo wannan cajin ba, to sai ka juya hanya, ma'ana ka juya ka ɗauki dama kai ta hagu. Don haka za mu je mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
Sannan za ku ga gashi wayoyin namu, za ku gansu ga sunan guda biyu mun haɗa su. Za ku ga gashi kanta ya kasance mun ɗaga dalma, nan ma gashi nan ma mun ɗaga dalma, kun gani ko? Za ku kowace da kanta mun ɗaga dalma. To ba ma so wannan, saboda ba ma son bidiyon ya tsaye ne, za ku ga ban nuna muku inda ake ɗaga dalma ba. To amma gashi nan dai mun ɗaga ɗin. Don haka za mu zo mu ɗauko sai mu haɗa insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamina, gashi kun kula za ku ga mun haɗa wayar, ga ta kuna karanta, kun ga ta fita ko? Kun gani gashi za ku ta fita. Yanzu abin da ya rage mana, mun haɗa jikin charging port ɗin, saura jikin injin, za mu je mu haɗa aikin namu. To alhamdulillah rabbil alamina, gashi aikin namu yanzu haka mun haɗa shi. Kun ga za ku ga inda muka yi aikin. Kun ga gashi mun haɗa, za ku ga aikin gashi ne ya yi mana abin da muke so. Kowace hanya ka haɗa da barinta, kowace hanya ka haɗa da barinta. Saboda ka za mu ɗauko kes ɗin wayar tamu sai mu saka a cikin yadda aikin yake. To alhamdulillah rabbil alamin, gashi yanzu mun gama haɗa aikin namu, kuna kallo. Za ku ga gashi nan mun haɗa aikin, mun gama kammala shi. To amma za ku ga wannan akwai vibration. Vibration ɗin ina tunanin can wancan mai gyaran nasu shine jefa musu. Saboda haka idan akwai vibration ɗin, sai ka ɗaga vibration ɗin a gurin, sai ka naɗe waya, sai ka aje ta a gurin. Ka aje ta a gurin, sai ka maida vibration ɗin, sai ka danne. To abin da za ka yi, wannan satin ne irin na masu caji, sai ka ɗan yago ɗan kaɗan kamar haka. Bacin ka yago shi, sai ka sa a santa gurin, santa gurin haka, sai ka manne daga nan gurin zuwa nan. Bacin ka manne, akwai vibration, wannan ita ce hanyar sa, sai ka mai da shi, sai kwantar da shi a gurin. Ka kula wajen haɗa wayar, kada ka kuskura ka haɗa wayar ta hau kan noti, saboda in ka tashi in ka saka a wajen ƙofar noti, garin ɗaure noti, ita wayar taka za ka iya ka je kare aikin naka. Don haka tabbatar da cewa wayar ba ta shimfiɗa kan ƙofar noti kamar haka ba. Misali kamar haka, kaga in ka saka ta haka, idan ka zo ɗaure wayar za ka iya zuwa garin ɗaure noti ka je ka ɓalla wannan aikin da ka yi, ko da ka haɗa wayar za ka ba ta kawo ba. Saboda haka yanzu gashi dai mun gama haɗa, za mu zo mu gwajin wayar tamu insha Allah. Yanzu gashi mun gama haɗa, mun manne. Ka sani akwai vibration a gurin, sai ka mai da shi, sai ka danne gurin, saboda ka ta je ta haɗa maka spark. Yanzu mun gama haɗa wayar tamu. Misali wannan shine batirin ta, sai mu ɗauka sai mu saka mata kamar haka.
Gashi mun saka batirinta a ciki. To sai mu ɗauki murfinta, sai mu saka shi kamar haka, sai mu rufe wayar. Bacin mun saka, sai mu saka murfinta, sai ka sa noti ka ɗaure, sai ka sa murfinta kamar haka. To sai ka ɗauki caja misali, sai ka sa masa gwada caja kamar haka. Yau fa da caja ta nake mai kyau, kan naje na ga wancan karin na ga na darasi na sa caja, kun zo ku ne min dariya, kun gani da wannan matacce caja ku ne min dariya. To yau mai kyau ce wannan ma, mai tsada ce, ga ta nan. Ina ga kwanan insha Allah za mu fara kawo muku irin wannan aikin. Yanzu kun ga yanzu duk wani aikin nake ne zaka nake muku aikin nan, to ba da wutan NEPA nake aiki ba, da DC solar ai nake aiki. Kuma wannan kayayyakin nan kun kula da za ku wasu da DC ne, ba wai AC ne ba. Yanzu gashi nan gama haɗa wannan aikin namu, mun zo na wayar tamu, za mu gwada, za ku gani insha Allah. Kun gani ko? Gashi nan caji ya ɗauka. To wannan cajar insha Allah za mu fara kawo muku da shi ga mu da abubuwa irin wannan. Za ku ga da DC solar ai nake aiki na. Ina kwanan Allah dan Allah ya sa abubuwa sun saitu, za mu fara kawo kayan aiki saboda masu gyara, masu yan yawon kasuwanni. Ka san akwai mutumin da za ka ga gyaran waya yake, to amma kasuwanni kasuwanni ke bi, kamar kasuwa take ci ita zai dinga zuwa guri kaza. To za ka ga wani mutumin za ka ga yana aiki da risho ko yana aiki da gawayi dai ko wani abu makamancin haka. To kaga wannan abu ne na ci gaba. Haka nan ba ma iya caza ce kaɗai ba, za ku ga in ka kunna ta kama kaga za ka ga fitila ce. Hatta an ka je ka gama aikin ka, ko da a gida ne da daddare za ka yi aikin ka, za ka iya kunna wannan abar. Duk wannan abubuwa ne wanda ci gaba ne. Na ga duk lokacin da za a ce zan yi program, sai na sha wahala, na zo ina tashin inji da sauran abubuwa, sannan zan yi muku aikin. To shi sai yanzu muka haɗa wannan kayayyakin na DC, wannan za ka gansu ga sun. To
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka.